Yarinya, ki kwantar da hankalinki.
Yi kuka, ci gaba da kukanki, mu ma sai mu zauna mu taya ki kukan mu yi ta yi. Ya muka iya, ya muka iya, kaddarar mu kenan. Duba can dai, kalli dan Allah, kalli. Ya tsaya a wajen, sai ka ce sandar tuta a gaban majami'a. Ko kare da aka daure a soran gida, dan dan abincin da ake zuba masa, idan ya gaba kura fuska, ko ba zai cizo ba, zai yi haushi. To kai kowanne amanar ma baka da ita. Wallahi kunya ya kamata ka ji kasancewar ka namiji, don wannan abun kunya ne. Na baka matsuguni kasancewar kai ɗa ne ga ƙanwata. Yanzu ka tabbata lusari kuma mara amfani, wanda ba zai iya amfanar kansa ba ma bare wani. Ko da yake ta wata fuskar na yi sa'a, yanzu na san cewa da ka zamo siriki na yadda kake lusarin nan. Idan mabaraci ya zo gidanka bara, amma madadin ya yi barar abinci sai ya yi barar ka bashi matarka, na tabbatar haka zaka ɗauki matar ka bashi ya tafiya sa da ita ba tare da tunanin komai ba. Kai lusari ne matsorashin banza kuma mara amfani, ka tabbata huhun ma'ahu mara fa'ida, baka da wani amfani. Hatta Rama akan matarsa sai da ya kashe Rabana, saboda Rabana ya taɓa mutuncin matarsa, haka ya kashe shi har lahira. Idan har aƙidarka ta ba zub da jini ce, to zub da jini ba zai mutu ba har sai ka zub da jinin zub da jini. Shine kaɗai hanyar da zaka samu nasarar kashe shi. Ka ji ko? Ƙararrawar majami'a na kaɗawa, lokacin tafiyar ka yayi. Je ka, ka je ka ci gaba da addu'o'inka, sannan a kawo kayan baiko ka karɓa ka ci. A yi ta ambatan sunan gunki Rama, ka yi ta ambato ba shikenan ba, ya kai jarumin matashi, a je a ci gaba da jarumta. Mu namijin gaske muke buƙata mai jinin jarumta, ba namiji muke buƙata mai mayafin yafawa ba. Ka gafarce ni in na faɗi ba daidai ba.
Yarinya, ki kwantar da hankalinki.
Yi kuka, ci gaba da kukanki, mu ma sai mu zauna mu taya ki kukan mu yi ta yi. Ya muka iya, ya muka iya, kaddarar mu kenan.